لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Laraba, yau 21 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1441, wanda kuma yake daidai da 18 ga watan 12 shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke karatu a cikin littafin nan mai suna Alwabil Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar mashhurin malamin nan Sheikh al-Imam Abu Abdullah Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. A wannan shine darasinmu na 138 cikin wannan littafi, inda za mu tashi fasali na 40. Akwai hadisin da ya gabata, suna cewa ba mu sharhinsa ba. Hadisin mai rauni ne kamar da muka faɗa, saboda kan mu shagaltar da kanmu wajen sharhin hadisin da yake da rauni. Ina jin ai mun yi fassararsa, mun yi gundarin fassararsa, an fahimci ma'anarsa, shikenan. الفصل الأربعون، fasali na 40, في ذكر الطعام والشراب، abin da mutum ya kamata ya ambata wajen cin abincinsa da abin shansa. قال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ci daga daɗaɗen abin da muka azarta ku, kuma ku gode wa Allah in kun kasance shi kaɗai kuke bautawa. Wa qala Umar ibn Abi Salama radiyallahu anhu: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا بني، سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. متفق عليه. Karbo daga Umar dan Abu Salama radiyallahu anhu ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ni, ya kai ɗana, ko ya kai ɗan ɗana, sammillaha, ka ambaci Allah, wa kul bi yaminika, ka ci da hannunka na dama, wa kul mimma yalika, kuma ka ci gabanka. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Wa qalat Aisha radiyallahu ta'ala anha, Aisha Allah ya kara mata yarda ta ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ya ce, idza akala ahadukum falyadhkur isma Allah fi awwali. Idan ɗayan ku zai ci abinci, to ya ambaci sunan Allah a farkonsa. Fa in nasiya an yadhkura isma Allah ta'ala fi awwalihi, idan ya manta ya ambaci sunan Allah, idan ya manta ya ambaci sunan Allah a farkonsa, falyaqul, to sai ya ce, bismillahi awwalahu wa akhirah, to da sunan Allah farkonsa da ƙarshensa. Qala Tirmidhi: hadithun hasanun sahih. Tirmidhi ya ce wani hadisi ne mai kyau ingantacce. Wannan babin, kamar da muka gani, daga farkonsa zuwa ƙarshensa yana magana akan adabul akli wa shurb, ladubban ci da sha. Kamar da aka sani, rayuwar musulmi gaba ɗayanta kewaye take da ƙa'idoji da dokoki na addinin musulunci. Ko mai mutum zai yi, akwai wasu al'amura da ake son ya kiyaye domin ya samu albarkar abin nan da yake yi. A ci da sha wani abu ne na larura da ɗan adam ba zai rayu ba sai da ci da sha. Saka kowane lokaci yana buƙatar a samun da zai ci, yana da abin da zai, yana buƙatar abin da zai sha. Kuma ci da sha manyan ni'imomi ne daga cikin ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya azurta ɗan adam ko ya azurta halittunsa gaba ɗaya da shi, waɗanda yake da kyau a kowane lokaci mutum ya riƙa tuna waɗannan ni'imomi, yana yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya a kansu. To daga cikin hanyoyin godiya ga Allah subhanahu wata'ala, yana daga cikin manyan ni'imomi na Allah subhanahu wata'ala da yawa halittunsa ci da sha.
Wannan ci da sha suna buƙatar godiya ga Allah subhanahu wataala ko yaushe, kuma godiya ga Allah subhanahu wataala a cikin wannan abin da Allah ya wa ɗan adam shi zai sa Ubangiji ya sanya albarka cikin abincinsa da abin shansa, kuma ya zan ya samu lafiya cikin abin da yake ci ya sha. Malam ya buɗe wannan babi da ayar Allah subhanahu wataala da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Da wani ayar ta ƙunshi abubuwa guda biyu zuwa uku. Na farko, Allah subhanahu wata'ala ya kira muminai ya umarce su da su ci tayyibati ma razaqnakum, ma'ana mafi wato daɗaɗan abin da muka azarta su. Abin da ake nufi da at-tayyibat su ne abin da Allah ya halattawa musulmi, su ne tayyibat. Duk abin da Allah bai halatta maka ba to nan bai zama tayyib ba, zai iya zama ba tayyib ba ne saboda a karan kansa ba tayyib din ba ne, ko kuma ta hanyar da aka same shi ba ta hanya ce mai kyau ba. Ko da shi a karan kansa abu ne mai kyau mai daɗi, amma in ya zanto hanyar da aka same shi ba mai kyau bace, to ya fita daga at-tayyib. Kalmar at-tayyib tana nufin abin da yake halal, wanda kowane rai, kowane mutum wanda yake da wato kyakkyawar zuciya, wanda zuciyarsa bata lalace ba, zai fahimci cewa wannan abu ne mai kyau. Sauraka abin yana iya zama a karan kansa shi ba tayyib ba ne, kamar mushe, kamar naman alhanzir, naman alade, wannan shi a karan kansa bi nafsihi ghairu tayyib, ko kuma bi ghairihi ko bi kasbihi, ta hanyar samunsa, kamar dukiyar da mutum ya same ta ta hanyar haram, abin da duk ya ci daga wannan dukiya ta haram ba tayyib ba ne. Ko da abin da zai ci naman yan shila ne da kaji da zabi, a wurin Allah ba tayyib ba ne, domin ƙarshe makomar mai wannan lamari ƙarshe shine wutar jahannama. Ce kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi. Dukkan wata tsokan namar da ta tsiro ta hanyar haram, wuta ce ta fi cancanta da ita. To kaga ashe wannan abu bai zama tayyib ba. Saboda haka farkon abin da mutum ya kamata ya yi la'akari da shi cikin abincinsa da shansa, ya tabbata cewa ta hanyar halal yake samun su, ba ta hanyar haramun ba. Su zanto halal ne ta hanyar samun su, kuma su a karan kansu abin da zai ci din ya zama an halatta masa ci ya ci. Wannan aya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗe ta hadisin Abu Huraira, hadisi mashhuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Qala ya ayyuha ar-rusulu wa ya ayyuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Wa qala ya ayyuha ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku ci daga daɗaɗɗen abubuwan da muka azarta ku da shi, kuma ku yi wa Allah godiya in kuntum iyyahu ta'budun, in shi kadai kuke bautawa. Sannan ya umarci mursalai, wato manzanni, su ma ya ce ya ku ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, ku ci daga daɗaɗɗen abubuwa na halal kuma ku yi aiki na ƙwarai. To haka umarnin da Allah subhanahu wataala ya yi wa manzanni su ne ya yi wa muminai cewa su ci abin da yake na halal. Haka farkon abin da mutum zai yi la'akari da shi game da cinsa da shansa da zan abubuwa ne na halal. A za mu yi ƙoƙarin kafin mu karanta hadisan da suke ciki a wannan babin, kamar da za ku ga ya kawo hadisai masu yawa wanda suke tattare da abin nan ladubban wanda zai ci ko ya sha. Yana da kyau mu dunkule abubuwan da suka kunsa kafin mu bi hadisan daki-daki mu yi sharhin su. Da farko, kamar yadda kuka gani, hadisin farko da ya fara kawo hadisin Umar ibn Abi Salima, afwan, Umar ibn Abi Salama, wanda a ciki Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umarce shi da ya ci da hannunsa na dama, ya yi bismillah kuma ya ci da hannunsa na dama. Saboda haka yana daga cikin sunna ga gurin musulmi idan ya aka kawo masa abincinsa ko kuma abin shansa, zan zai ci ko ya sha, to ya fara da bismillah, ya fara cewa bismillah, ba don komai ba domin Allah subhanahu wataala ya bashi kariya daga shaidanu, ya tsare shi daga sharrin shaidanu, Sannan kuma ya sanya albarka a cikin abincinsa da abin shansa. A wani hadisi na Imam al-Bukhari da Muslim, hadisin Umar ibn Abi Salama, wanda agola ne a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da aka sani da yake ga Ummu Salama, Ummul Mu'minin Ummu Salama, wanda ɗanta ne na mijinta da ya rasu kafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya aure ta. Haka ya tashi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya yi masa tarbiya. To cikin tarbiyar da ya masa ke cewa an kawo abinci yana yaro ƙarami, yana yaro ƙarami. Umar ibn Abi Salama, kamar da za mu yi bayani, yana daga cikin waɗanda aka haifa kafin hijira da shekara 2 a bisa magana mafi inganci, kamar yadda za mu yi bayani. Yake cewa kuntu gulaman fi hijri ko fi hajri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa kana yadi tatishu fi sahfa. Ce ina yaro ƙarami, al-gulam shine yaro ƙarami wanda bai kai haddin balaga ba. Ce ana kawo abinci sai ya sa hannu yana yawo da hannunsa cikin kwano. Faqala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce da ni, ya gulamu sammillah, ya kai wannan yaro ambaci sunan Allah, wa kul bi yaminik, ka ci da hannunka na dama, wa kul mimma yalik, ka ci gabanka. To shine Umar ibn Abi Salama yake cewa fa ma zalat tilka ta'imati ba'du. To tun daga ranar haka na riƙa cin abinci na. Tun daga ranar ya zanto in zan ci abinci sai na yi bismillah, kuma da hannun dama nake ci, kuma sannan gabana nake ci, bana cin gaban wani. Yin bismillah gabanin mutum ya ci abincinsa ko ya kai ya fara cin abincinsa ko abin shansa yana da fawaid, yana da amfanuka masu yawa. Daga cikin amfanukansa, Ubangiji subhanahu wataala zai sanya albarka a cikin wannan abincin. Don abincin da aka ambaci sunan Allah lokacin cinsa, to Allah subhanahu wataala zai albarkaci wannan abincin, kamar yadda ya zo cikin Sunan Abi Dawud da Ibn Majah, hadisin Wahshi ibn Harb ibn Wahshi an abihi Wahshi, wanda aka san abinan an jaddihi shine Wahshi, yake cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun zo sun koka gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Rasulullah, inna na'kulu wala nashba, mukan ci abinci amma mu ki koshi, mu ci amma kuma ba ma koshi. Haka suna son su ci mai matsala ce. Shine manzo sai ya ce da su fala'allakum taftariquna, qalu na'am. To la'alla kowa nashi yake ci, ci naka in ci nawa, haka kuke yi? Suka ce eh, ƙwarai haka ne, kowa a gidansa yake cin abincinsa. Qala fajtami'u ala ta'amikum, ce to ku haɗu ku riƙa ci gaba ɗaya, a riƙa ciyayya. Wadhkuru smallahi alaihi yubarak lakum fihi, kuma ku ambaci sunan Allah za a sanya muku albarka a cikinsa. Wannan shine mahallin shahid. Ku ambaci sunan Allah idan kuka zo za ku ci, to za a sanya albarka a cikin abincinku. Don haka ambatan Allah subhanahu wataala yayin cin abinci yana ƙarawa abinci albarka. Wannan albarka kuma ita kuke buƙata, rashin ta hana ku ƙoshi, kuke ta ci ba ku ƙoshi. Wani hadisi ne hasan bi shawahidihi, za mu zo mu yi bayanin sai yana cikin wannan littafi. Yana daga cikin amfanin yin bismillah, mutum zai kori shaidan. Zai kori shaidan wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba shi damar ya iya tarayya da mutane cikin abincinsu da abin shansu har da iyalansu idan ba su ambaci Allah ba. Wa sharikum fil amwali wal aulad. Al amwal su ne abincinka da abin shanka. Duk wani abu naka idan har baka kawo Allah a ciki ba, to zai zanto shaidan abokin tarayya kai a cikinsa. To maganin wannan shine ambatan sunan Allah lokacin da aka zo cin abinci. Wannan yana korar shaidan kuma ya hana shi damar yin tarayya da mutum a cikin wannan abinci ko abin sha. Hadisi ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Huzaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa mun kasance idan muka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama aka kawo abinci, to ba ma fara sa hannunmu cikin abincin nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara sa hannunsa. Da wannan an sani ladabi da tarbiya da girmama babba, musamman ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Saboda ba sa fara sa hannunsu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara. Da ce to wata rana an kawo abinci muna zaune, A kafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kai hannunsa, sai ga wata ƙaramar yarinya ta taho da sauri kamar ana tunkuɗo ta, kamar ana hankaɗo ta. Ta zo za ta jefa hannunta cikin abincin, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙe hannunta da hannunsa. Can kuma sai ga wani baƙauye shi ma ya zo da sauri da gaggawa, shi ma ya kai hannunsa zai fara cin abinci, Annabi ya riƙe hannunsa. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ga sahabbai, domin wani abu ne da ban mamaki haka, abinci an ajiye cikin jama'a ba ku ga kowa ya fara ci ba, wannan yarinya karama ba matsala, yarinya ce yar karama a jariya, sau haka tana yi wa yarinya karama ta yi wannan tunda ba ta mallaki hankalinta ba, amma babba da hankalinsa a gan shi kama ana hankaɗo shi kawai ya zo zai tsoma hannu cikin abinci, ga ko mutane duk zaune gaban abinci, ai kaga dole ya ba da mamaki. To kafin sahabbai su tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faru, sai maza Allah ya gaya musu menene ya faru. Ce inna shaytana yastahillu at-ta'ama alla yadhkura isma Allah yadhkura isma Allah alayhi. Shaydan yana samun abinci ya ci abincin da duk ba a ambaci sunan Allah ba lokacin da aka zo cin sa. Wa innahu jaa bi hadhihi al-jariya liyastahilla biha fa akhadtu bi yadiha. Saboda haka tun kudo wannan yarinyar, domin da zarar ta sa hannu to ta buɗe ƙofa, shi ma sai dumbuza. Wannan ya so ya samu wannan damar ya so ya samu, saka ya tunkaɗo ta, haka ta zo za ta sa hannu, Annabi sai ya riƙe hannunta. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gani sauran mutane ba sa gani, saboda haka shi ya san yana ga shaidan din gashi ne yana aikin sa, amma sahabbai duk ba san me ake ba. To da Annabi ya riƙe hannunta, shi ne ya tankaɗo wannan ba ƙauye. Saboda haka ba ƙauye ba laifinsa ba ne, shi ma tankaɗo shi aka yi. Saboda haka ko ma waye zai iya tankaɗo shi. Saboda haka ya tankaɗo wannan ba ƙauye, shi ma Annabi ya riƙe hannunsa. Annabi yake cewa wallazi nafsi biyadihi inna yadahu fi yadi ma'a yadiha. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, hannun shaidan da hannunta duk gaba ɗaya sai gashi a hannuna. To Annabi da ya kai damƙa tare da na shaidan da abin nan gaba ɗaya riƙe. Mun san kuma akwai hadisai da yawa irin wannan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam har shaƙi shaidan yayi. Saboda ka banda dai alkawarin da abin nan alfarmar da shaidan ya nema gurin Allah, kuma Allah ya masa na cewa a saurara masa har zuwa tashin alkiyama, ai kaga da tuntuni manzo Allah ya gama da shi. To amma ya nemi alfarma, Allah cikin hikimarsa ya san dalili ya ce ya yi masa alfarma. To da Allah shaidan ya nemi alfarma, Allah ya masa, kai da ba za ka iya neman alfarma gurin Allah, Allah bai maka. To wannan shi yasa Annabi yake sakin shi ya tafi ya ci gaba da harkokinsa. Saboda yana daga cikin amfanin yin bismillah, wato hana wa shaidan wannan damar ta ya sa hannu cikin abincinka. Zara ka kawo abinci ka ci babu bismillah, to ka tabbata kai da shaidani kuka ci, ka sani ko baka sani ba. Haka nan hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisin Jabir ibn Abdullah, wanda hadisi ne ma'ruf sananne, wataƙila a baya can mun karanta shi, cewa yayin da mutum ya zo shiga gidansa bai yi bismillah ba, ya zo cin abincinsa bai yi bismillah ba, shaidan yakan ce adraktumul mabita wal asha, kun samu gurin kwana, kun samu abincin dare. Wato idan mutum ya zo shiga gidansa bayan ya dawo da kasuwa ko gurin aiki, da zai shiga ya yi bismillah, shaidan zai ce to wannan, zai ce wa ƴan uwansa shaidanu da ya gayyato, ku koma, ba ku da gurin kwana a gidan nan, in aka abinci ce ba ku da abinci, in mutum ya yi bismillah. Amma da zarar mutum ya shigo bai yi bismillah ba, su shigo tare, aka kawo abinci bai yi bismillah ba, shaidan ya ce wa sauran shaidanu to ku taho, mun samu gurin kwanciya, mun samu kuma abincin dare. To kaga ashe bismillah ita ce za ta kore shaidan daga samun wannan dama, ta hana shi shiga gida, ta hana shi kuma tarayya da mutum cikin abincinsa da abin shansa. Wannan duk yana cikin fawaid na ambatan sunan Allah subhanahu wata'ala. Kuma ko ba koyo akwai halarto Allah subhanahu wata'ala a zuciya. Yayin da ka zo zaka ci abinci ka ambaci sunan Allah, wannan zai tuna maka wannan ni'imar da Allah ya baka, ka yi masa godiya a kanta, domin za ka tuna cewa da yawa watakila suna nan Wanda ba su samu wannan damar da kai ka samu ba. Don haka ambaci sunansa, wannan zai sa maka tunanin wato godiyar ni'imar da Allah subhanahu wataala ya maka da falalarsa. Kuma abinda mutum zai faɗa lokacin da ya zo bismillah shine kawai bismillah, iya nan, babu ƙarin ar-rahmanir rahim. Wannan bai zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Bismillahir rahmanir rahim ba, babu ƙarin ar-rahmanir rahim. Wannan bai tabbata daga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ba. Abinda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam shine bismillah, iya nan kawai. Kakka zaƙe ka ce bara ka yi babbar bismillah ko waye, ko ka tsaya iya inda aka tsayar da kai. Sannan idan mutum ya manta bai yi bismillah ba, saboda ɗan adam mai mantuwa ne, saboda ka zai iya ya manta lokacin da ya fara cin abinci, musamman ma idan ya zo a gaggauce da yunwa da waye, yana ta ƙoƙarin ya ga ya ci abinci, shi na iya mantar da shi. Domin yana daga cikin ayyukan shaidan din shine jefa mantuwa, wa ma ansanihu illa shaitan an adhkura. Haka shaidan zai iya mantar da shi, saboda ka sai ki ambatan sunan Allah din. To in ya manta bai ambata ba a farkon cin abincinsa har ya fara, to da ya tuna sai ya ce bismillahi awwalahu wa akhira, da sunan Allah farkonsa da ƙarshensa. To kaga abinda aka rasa, in ba shi ɗin ya fara ci, to daga lokacin ya dakatar da shi, to ya samu kuɓuta. Kuma abinda shi ɗin ya ƙoƙarin ya sa masa ko ya cire masa albarkar abincin, Allah zai dawo masa da ita. Wani hadisi za mu gan shi shi ma gashi nan, hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda Abu Dawud da Ibn Majah da wasunsu suka ruwaito daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, tace: idza akala ahadukum falyadhkur isma Allah, dan ɗayan ku ya ci abinci ambaci sunan Allah. Fa in nasiya an yadhkura isma Allah ta'ala fi awwalihi falyaqul bismillah awwalahu wa akhirah. Idan ya manta ya faɗi sunan Allah a farko, to a tsakiya sai ya faɗi sunan Allah ɗin, ce bismillah awwalahu wa akhirahu. To wannan duka sai ya game ko ina da ina. Ibn Hibban ya fitar da hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man nasiya an yadhkura isma Allah fi awwali ta'amihi falyaqul hina yadhkur bismillah fi awwalihi wa akhirih. Wanda duk ya manta ya ambaci sunan Allah a lokacin abincinsa, a lokacin cin abincinsa, to sai ya ce, idan ya tuna sai ya ce bismillahi fi awwalihi wa akhirihi, ko ya ce bismillahi awwalahu wa akhirahu, duk ɗaya ne. Fa innahu yastaqbilu ta'aman jadidan, to daga lokacin sai ya zanto kamar ya samu sabon abinci. Allah zai canza masa wannan zubin abincin ya zan kamar sabo ne. Wa yamna'ul khabitha ma kana yusibu min, abunan abinda shaidan yake samu, yamna'ul khabith, shi shaidan abinda yake samu shike daga lokacin ya dakatar da shi, ba zai ci gaba da samun abin da yake so ba. Wani hadisi dai tabbatacce yana cikin Sahih Ibn Hibban da Tabarani, Al-Mujam al-Kabir da Amal al-Yawm wal Layla da Ibn Sunni. Sheikh Nasiruddin Albani ya inganta shi. Saboda haka wannan ya nuna inda ake so a farko, inda aka mustahabbi ka fara kai bismillah a farko, shine mustahabbi, kai bismillah a farko. Idan ka manta ta, to ko ina ka yi ta, a tsakiya, a ƙarshe, in ka yi ta to ya isan maka idan har ka zo da wannan siga ta bismillah. Akwai hadisi wanda shi ma za mu ci karo da shi, amma hadisi ne mai rauni, hadisin Umayyah ibn Makhshi da yake cewa Manzala sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana zaune, wani mutum yana cin abinci a gabansa bai yi bismillah ba. Sai ya zanto ya kusa cinye abincin, abinda ya saura a cikin abincin bai fi loma ɗaya ba. To lokacin da ya zo zai cinye wannan loma ɗayar, sai ya ce bismillahi awwalahu wa akhira. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi dariya, sai Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma zala shaytanu ya'kulu ma'ahu falamma dhakara isma Allah istaqa'a ma fi batnihi. Shaydan bai gushe ba yana ci tare da shi, yana ambata sunan Allah sai shaydan ya amayo abin da ke cikin sa. To wannan hadisi kamar yadda zamu zo kansa hadisi ne mai rauni, wanda abinda dai ya kunsa na farko na ambatan sunan Allah a yayin da mutum ya manta, wannan dama ya riga ya tabbata a wasu hadisai. Saboda haka koda ba wannan hadisin ya abin nan. Me yake faruwa ga shaidan yayin da aka ambaci Allah, wanda ya shiga cikinsa ya tsira da shi ko zai amayar? Wannan hadisi ya zo nuna cewa zai amayar da shi, ba zai iya amfana da shi ba. To amma dai bai tabbata ba, bare mu iya tabbatar da wannan. Kai dai buƙatar ka kai ka kuɓuta, ya zai yi da na cikinsa wannan kuma ya je, tunda dai kai Allah ya baka, ya sa ka tuna ka ambaci Allah, ka kuɓuta daga sharrinsa, shi kuma ya je can duk yadda Allah ya ga dama ya yi da shi, ya tsira bai tsira ba, wannan kuma ta rage nashi. Sannan idan mutum ya gama cin abinci, bayan ya gama cin abinci, wajibi ne ya yi wa Allah subhanahu wataala godiya idan ya gama cin abincinsa, domin wannan shi kuma zai haifar masa da samun yardar Allah subhanahu wataala, da shi ne ƙololuwar abin da mutum yake so ya samu yardar Allah subhanahu wataala. Muslim ya rawaito daga hadisi a cikin littafinsa daga hadisin Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace inna Allah la yarda 'anil 'abdi an ya'kula al-aklata fayahmadahu 'alaiha aw yashraba ash-sharbata fayahmaduhu 'alaiha. Allah yana yarda da bawa ya ci abinci ya yi wa Allah godiya akan abincin da ya ci, ya sha abin sha ya yi wa Allah godiya akan sa. To wannan Allah yana sa Allah ya yarda da bawa, wanda wannan shine mafi kololuwar abin da bawa yake so ya samu. Wa ridwanu min Allah akbar. Allah ce yarda Allah ita ce sama da komai. Wajen godiya ga Allah subhanahu wataala akwai sigogi da yawa da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda kowanne musulmi ya haddace ya riƙa yi, to ya zo da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. In yana iya haddace duka, ya riƙa dan caccanzawa, yau in yayi wannan, gobe yayi wannan, to wannan ya samu kamala. In ba zai iya ba, to duk wacce ta fi masa sauƙi ya haddace, to ta ishe shi bayan ya gama cin abinci ya faɗe ta. Dukkaninsu suna da albarka, kuma dukkaninsu abu ne da Allah yake so. Daga cikin sigogin da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan mutum ya ci abinci, akwai sigar da Tirmizi da Abu Dawud da Tirmizi suka rawaito daga Mu'adh ibn Anas radiyallahu anhu, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man akala ta'aman, wanda ya ci abinci, thumma qala alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wani hadisin shi ma zai zo, akwai gyara a cikinsa a cikin littafin, ce man akala ta'aman aw shariba, ko man akala aw shariba, ko za mu yi magana akan wannan. Wanda ya ci abinci, sannan bayan ya gama cin abinci sai ya ce alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'ama wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Wato ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ciyar da ni wannan abinci ya azurta ni shi ba tare da dabara ta ba ko ƙarfi na. Wato in ya faɗi haka, gofira lahu ma taqaddama min dhanbi, to kaga za a gafarta masa abin da ya gabata na laifinsa. Gashi ya ci ya ƙoshi, wata ni'ima kuma bayan ta ita ce samun gafarar Allah. Akwai abin da ya kai wannan? Ka ci ka ƙoshi, ka yi wa Allah godiya, kuma ya ce je kana gafarta maka. Saura kaga ashe muna barin romo mai yawa, ya fi roman abincin da ka ci, ka samu gafarar Allah. Haka faɗar alhamdulillah bayan ka gama cin abinci, faɗar wannan addu'ar alhamdulillah alladhi at'amani hadha at'ama wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Yan lafuzza ne yan takaitattu, ba su yi riƙewa ba. Daga cikin sigogin da suka zo akwai sigar da ta zo a cikin Sahih Bukhari, hadisin Umama radiyallahu ta'ala anhu, ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan aka ɗauke Kabakin abinci, bayan an ci abinci an ɗauke kaɓaki, to sai ya ce alhamdulillahi kathiran tayyiban mubarakan fihi ghaira makfiyin wala muwadda'in wala mustaghnan anhu rabbana. Sai ya ce alhamdulillahi kathiran mubarakan fihi, godiya ta tabbata ga Allah, godiya mai yawa mai albarka a cikinta, ghaira makfiyin, ba wanda yake mai isa ba ko abin ko mai isa ko kuma abin juyarwa, wala muwadda'in ko abin bari, wala mustaghnan anhu ko abin wadatuwa ga barinsa, rabbana ya ubangijinmu. To wannan ita ma tana daga cikin addu'o'i da aka zo da suka zo, zikirai da suka zo a sunna na wanda ya gama cin abinci ya faɗa a matsayin godiya ga Allah subhanahu wataala. Daga cikin irin wannan sigogi akwai sigar da ta zo a cikin Musnad Imam Ahmad da waninsa a hadisin Abdurrahman ibn Jubair, wanda shi kuma wani mutum da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam hidima shekara 8 yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa idza qurriba ilaihi at'am, in aka kawo annabi abinci yakan ce bismillah, ce idza qurriba ilaihi at'am yaqulu bismillah, wa idza faraga qala allahumma at'amta wa asqaita wa aghnaita wa aqnaita wa hadaita wa ahyaita falaka alhamdu ala ma a'taita. Wannan hadisi ne sahihi, Sheikh Nasiruddin Albani a cikin Sahih Jami' ya kawo shi. Yake cewa idan aka gama cin abinci ko annabi ya gama cin abinci sai ya ce Allahumma at'amta wa asqaita, ya ubangiji ka ciyar ka shayar, wa aghnaita ka wadatar, wa aqnaita ka kiyaye, sannan wa hadaita ka shiryar, wa ahyaita kuma ka raya, falaka alhamdu ala ma a'taita, godiya ta tabbata gare ka bisa ga abin da ka bayar. To wannan game da abincin da mutum yake ci a yau da gobe, amma idan na buɗe baki ne bayan ya kai azumi, wanda mun faɗi wannan idan abinci ne wanda ba na buɗe baki ba, ma na buɗe baki mun gabatar a karatuttukan baya cewa idan mutum ya yi buɗe baki abinda zai ce zahaba zama'u wa ibtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Shi na buɗe baki akwai addu'a ta musamman da tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da ta zo a cikin hadisin Abdullahi dan Umar a cikin Sunan Abi Dawud. Akwai sigogi daban-daban na addu'a ga wanda ya ciyar da kai abinci, wato ka je ka ci abincin wani ya baka abinci ka ci, to ta ma'anar mustahabbi ne ka yi masa addu'a ko ka yi addu'a bayan wannan abincin da aka baka wanda ba naka ba ne baka aka yi. Shi ma akwai sigogi da za ka iya haddace wadda ta sawwaka daga ciki. Daga cikin sigogin akwai sigar da ta zo a hadisin Miqdad, al-Miqdad ibn Ma'di Karib, wanda hadisi ne dogo mun taɓa sharhinsa a wata lacca. A ciki yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya sun bashi nono ya sha, sai yake cewa Allahumma at'im man at'amani wasqi man saqani. Allah ka ciyar da wanda ya ciyar da ni, ka shayar da wanda ya shayar da ni. Sau haka mutum na iya wani addu'ar ga wanda ya bashi abinci ko ya bashi abin sha, Allahumma at'im man at'amani wasqi man saqani. Daga ciki akwai hadisin Muslim na Abdullahi bin Busr radiyallahu anhu, wanda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wurin mahaifinsa, mahaifinsa ya kawo masa abinci, ya kawo masa abin nan watba. Watba shine hais, alhais, alhaisa shine abinci ne da ake hada dabino ne da cikui da mai da ake hada su a kwaba. Ga wanda suke buɗe baki wani lokaci a haramin Madina ana kawo shi, yafi komai daɗi a gurin buɗe baki. In baka taɓa ci ba wata rana ka yi azumi ka je sahun farko.
To akwai haisa, shi ne abin yana da daɗi sosai. To shi wannan mahaifin Abdullahi bin Busur ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan dabino da wannan haisa. Bayan Annabi ya ci, ya kawo masa dabino ya ci, bayan ya gama ya kawo masa abin sha ya sha. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi, shi kuma sahabin ya kama linzamin dabbar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulullahi, ai mana addu'a, ya Rasulullahi, ai mana addu'a. Sai Annabi ya ce, Allahumma barik lahum fi ma razaqtahum waghfir lahum warhamhum. Allah ka yi musu albarka cikin abin da ka ba su na arziki, kuma ka gafarta musu, kuma ka ji kansu. Abdullahi bin Busr ya ce, ba mu gushe ba a rayuwarmu muna ta ga wannan albarka, wannan addu'a. Allah ya sanya albarka a gidansu. To wannan yana daga cikin siga. Haka nan yana daga cikin sigogi akwai abinda Abu Dawud ya ruwaito daga Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo gidan Sa'ad ibn Ubada. Sai Sa'ad ibn Ubada ya kawo masa gurasa da mai, Annabi ya ci. Sannan daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce da shi, aftara indakum as-sa'imun wa akala ta'amakum al-abrar wa sallat alaikum al-mala'ika. Kaga wannan shi ma yana daga cikin abin da mutum ya kamata ya faɗa. To waɗannan dukkan su azkar ne ga wanda ga musulmi yayin da yake abinda wanda ya danganci cin abincinsa da shan abin shansa, waɗanda a ciki kuma hadisan da za mu karanta insha Allah za mu ƙara bayanin wasu matsaloli, musamman ma dangane da hukunce-hukuncen wasu gaɓoɓi wanda suka zo a cikin hadisin. Hadisin farko shine hadisin Umar ibn Abi Salima ko Abu Salama, afwan, akwai Umar ibn Salima, akwai Umar ibn Abu Salama. Umar ibn Abi Salama, kamar yadda muka ce, rabibin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, wato ya taso gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, Annabi ya rene shi. To wata rana an kawo abinci, ko dai an kawo abinci yana gurin, ko kuma bayan ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama aka kawo abinci, kamar yadda ya zo a ruwayoyi daban-daban. Akwai ruwaya da take nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana zaune an kawo masa abinci, sai ga yaron ya zo, sai ya zauna zai ci wannan abincin. Akwai kuma ruwayar da take nuna cewa yana zaune ne aka kawo abincin. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama an kawo wannan, shi wannan yaro Umar yana gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi wannan Umar ibn Abi Salama, kamar yadda muka ce, dan Abu Salama ne. Abu Salama wanda shine mijin Ummu Salama. A lokacin da ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Ummu Salama, sai zan ɗansa shi Umar ɗin yana gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yaro. Ibn Abdul Barr a cikin littafin Al-Isti'ab yana cewa an haife shi kafin hijira da shekara 2, afwan, bayan hijira da shekara 2, bayan hijira da shekara 2. To amma a ruwaya da ta zo daga Abdullahi dan Zubair, wanda tana cikin sahih, yake cewa mun kasance, Abdullahi ibn Zubair yake cewa mun kasance da ni da Umar ibn Abi Salama a wajen wato tantin mata a lokacin yaƙin Khandaq, wato an kai su can an aje su cikin mata. Ya ce wa kana akbar minni bi sanatai, shi Umar ya rigime ni da shekara 2. Shi kuma Abdullahi ibn Zubair, kamar yadda kuka sani, an haife shi bayan hijirar shekara 1. Saboda kaga shi wannan an abin nan kafin hijira da shekara 2 kenan aka haife shi. Sauraka ba bayan hijira da shekara 2, kafin hijira da shekara 2. Sauraka kaga ya taso yaro ne ƙarami a gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Da bai riski rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kwatankwacin shekara 12, lokacin da Annabi ya bar duniya yana shekara 12, saboda haka yana yaro ƙarami. To da kawo abinci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga hannunsa yana yawo a cikin kwanan abincin, saboda yarinta, ya taba nan ya taba can, ya taba nan ya ce nan ya can. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ya gulam, ya kai wannan yaron. Gulam shine yaro ƙarami wanda bai kai balaga ba. A wata ruwayar ya bunai, kamar da muka gani a nan. Sammillaha ta'ala, ka ambaci sunan Allah ta'ala, ka yi bismillah, wa kul bi yaminika, kuma ka ci da hannunka na dama, wa kul mimma yalika, kuma ka ci gabanka. Waɗannan su ne sunnoni guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa a lokaci guda. Ya koya masa ambatan Allah subhanahu wata'ala. Bismillah lokacin cin abinci, farkon cin abinci, wasu daga cikin malamai suna cewa mustahabbi ne, amma magana mafi inganci, afwan, bismillah cikin abinci mustahabbi ne yinta, rashin yinta kuma yana jawowa, kamar yadda muka yi bayani, abin nan shaidan yayi tarayya da mutum a cikin wannan abinci. Sannan cin mutum ya ci da hannunsa na dama, wannan wasu suna cewa shi ma mustahabbi ne, saboda ita bismillah mustahabbi ce, to ya kamata abin da zai zo gaban zai zama mustahabbi ne, haka wasu suka ce. Hakanan cin gaban ka shi ma suka ce zama mustahabbi, tunda duk umarni ɗaya ne. To amma magana mafi inganci shine mutum ya ci da hannun damansa, wannan wajibi ne, ba kawai mustahabbi ba ne, wannan wajibi ne. Kuma wannan shine abin da da yawa daga cikin malamai suka nassanta hakan, kamar al-Imam Shafi'i a cikin littafin Risala, a cikin littafin Al'um, ya nassanta cewa wajibi ne mutum ya ci da hannunsa na dama. Idan kuma yana sane ya ci da na hagu, to ya saba wa Allah, ya yi saban Allah, akwai buƙatar ya tuba. Taqiyuddin Subki da ya cikin malamin Shafi'iyya ya goyi wannan bayan wannan magana ta Imam Shafi'i sosai, har ma ya rubuta a cikin wani littafin sa Kashful Labs anil Masail al-Khams. Daga cikin mas'aloli biyar da ya naƙasha akwai mas'alar ci da hannun dama. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari yake cewa abinda zai ƙara tabbatar maka da wajabci, abinda zai ƙara tabbatar maka da wajabcin ci da hannun dama, wato narko da ya zo na wanda ya ci da hannun hagu, wanda an sani a cikin Sahih Muslim a hadisin Salama ibn al-Akwa, lokacin da wani yake cin abinci a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da hannun hagu, Annabi ya ce da shi, ka ci da daman ka mana. Sai ya ce, ai ba zan iya ba. Annabi ya ce, to je ka, ba za ka iya ba. Daga ranar bai ƙara daga hannunsa na dama ba. Daga ranar hannun na dama shikenan ya tafi ya shanye. To a ƙarshen hadisi yana cewa ma mana'ahu illa al-kibar, ba abin da ya hana shi ya karɓi umarnin Annabi sai girman kai. Kamar shi a ce yana abu a ce ya daina, haka ba zai daina ba. Yana faɗar haka Annabi ce ba za ka iya ba, ce to je ka, ba za ka iya ba. Daga ranar kuma ba ƙara iya ɗaga hannunsa ba. To kaga da abin bai zanto wajibi ba, to ba zai zan irin wannan narko mai tsanani ba. Kuma ya tabbata cewa ga wanda zai ci abinci da hannun hagu, to shaidan zai tarayya da shi a cikin abincin. Kuma sannan shaidan wannan yana daga cikin aikin shaidan, cin abinci da hannun hagu yana daga cikin aikin shaidan. Ibn al-Arabi yana cewa dukkan abin da aka ce amalu shaitan ne, to yana nufin haramun ne, domin babu wani abu a aikin shaidan wanda yake mai kyau ne, ko kuma a ce da dama dama aikin shaidan tattare yake da muni. Ya tabbata a cikin hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa shaidan shine yake cin abinci da hannun hagu ya sha da hannun hagu, aiki ne na shaidan. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Umar da hadisin Jabir dan Abdullah a wajen Muslim da hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha da sauransu. Daga cikin irin hadisan da suka zo, hadisin Umar ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, annabi yana cewa: idza akala ahadukum falyakul bi yaminihi wa idza shariba ahadukum falyashrab bi yaminihi fa inna ash-shaytana ya'kulu bi shimalihi wa yashrab bi shimalihi. Annabi ya ce idan ɗayan ku zai ci, ya ci da hannun dama, idan zai sha, ya sha da hannun dama, domin shaidan ne yake ci da hagu ya sha da hagu. Shaidan ne yake ci da hagu ya sha da hagu. Kaga wanda ya nuna cewa ba abu ne mai kyau ba. Don abin da aka ce ba mai kyau ba ne, aikin shaidan ne, to wajibi ne mutum ya kaurace masa. Za ka kula yanzu shaidanun duniya sai suka mai da abin haka, saboda daman su shaidanun ne, shayatinul insi ne. Shayatinul insi wal jin yuhi ba'dhum ila ba'd zukhruf al qawli ghurura. Duk shashin su da su da shaidanun aljanun suna yi wa junan su wahayi. Saboda haka su suka saka musu cewa ka riƙe wuka da hannun dama, ka riƙe cokali mai yatsu da hannun hagu, ka yanka ka cokala ka kai bai. To akwai matsala a ciki, ba wayewa ba ce, sakarci ne. Yana daga cikin wato ci baya na al'umma a ce tana kwaikwayon wata al'umma akan abin da bata san hikimarsa ba. Ta bar nata wanda ta san hikimarsa kuma tana da dalilai masu ƙarfi a addinance da suka ce a haka. To ko babu dalili na addini, idan ya zanto al'adar ka kai ga abin da ta tsara maka kuma abin nan ya ka taso a kansa kuma mai kyau, don menene za ka sake shi ka kama na wani? Saboda me? Ita wukar sai ta ƙirƙuwa da hannun hagu, tunda har ci cokali mai yatsun ya riƙu da hagu, shi ita ma wukar ta riƙu da hagu mana. To amma saboda kawai a ɗauka wani wayewa ce, sai a yanka da dama, sai a caka da hagu. To wannan kaga aikin shedan mutum yake, ya sani ko bai sani ba. Haka wajen shan abinci, wajen shan abin sha, kaga mutum kiri da mazu ya riƙe kofi da hannun hagu. Ya zama wata al'ada ce, musamman ga waɗanda suke ganin su wayayyu ne, haka abu sai ya riƙe da hagu yana sha. Wannan ba daidai ba ne. Ya kamata mutum ya zan yana da hankali, duk abin da zai yi ya san me yasa zai yi. Ba kawai saboda wasu suna yi ba kawai ya raka su. Wasu ko da ba ta irin wannan ba, akwai lokaci da za ka kamar masu mai shan shayi da biredi, ya riƙe biredin da hannun dama, ya riƙe shayin da hagu, sai ya fizgi biredi sai ya kai shayi ba. Ka sha da hagu, za ka ce ka sha da dama? In kai magana ce to ai biredi ce a hannuna. In ka fizgi biredin aje ta ka ɗau kofin ka sha, ba zai yiwu ba. Sai ya ƙi yiwuwa. To yau idan ya zanto larura ce mutum ba shi da hannun daman, ko saboda ya cire ko kuma baya aiki ya shanye ko wani abu, ko yana rashin lafiya baya iya amfani da daman, to wannan larura babu abin da ba ta haifarwa. Wannan babu komai, sai ya ci da hagun. Shi da hagun a lokacin shine damansa. Amma ba wata larura haka kawai saboda kawai mutum ya ga wani jar fata yana yi, to shi bakar fata kawai abin da jar fata yi, kamar irin alhazanmu in sun je irin wanda ba sun je haji, gashi fa an tura musu malamai suna koya musu yadda ake aikin haji, amma sai su riƙa kallon jajaye, da abin da jar fata yi sai je su yi. Su tsammanin su duk wani jar fata malami ne, ba su san cewa kuma jahilan da suke cikin su sun ninninka wanda suke cikin mu ba. Jahilan da suke cikin jar fata sun fi namu yawa, sun fi mu jahilci. Irin yadda ka san ana karatuttuka irin haka a can ba a su samun irin wannan. Haka akwai jahilci, sai ga mutum kuma wai shi saboda kawai ya ga wani kamar ya ga jikan annabi, saboda haka sai ta bin sa, in ya shafa wannan karfen shi ma ya shafa, in ya kama wannan. To haka su kuma yan boko, su kuma da abin da bature yayi, da abin da bature yayi shikenan, da mai kyau da mara kyau shi ne kawai, tunda dai jan fata ne na ƙasar yamma yayi shikenan shi ma. To wannan duk ba wayewa bace. Wayewa ka san kana yin abu saboda wasu dalilai da ka gamsu da su, ba kai dan ka ga wani yayi ba ka yi. Ba mu zo kanta ba. Kaka in aka haka za a shiga wasu.
In Allah ya sa muka zo kai za mu yi bayani. Saboda haka wannan shine abin da yake zaka Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yana cewa magana sahihiya shine ci da hannun dama wajibi ne. Ci da hannun dama wajibi ne, saboda wannan umarni ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da sigogi daban-daban. Sannan kuma babu wani abin da ya ci karo da wannan umarnin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma ya ɗauke shi daga wajabci zuwa abin da ba wajabci ba. Sannan jihatul yamin wani abu ne da yake da daraja a musulunci, shi yasa ko tsarki aka ce kai da hagu, kakkai da dama, kakkai da dama, kai da hannunka na hagu, saboda hannun dama yana da daraja. In ka kula ko a lahira yan aljanna ina suke? Ashabul yamin ne. Yan wuta fa ashabul shimal ne. Yan aljanna su ne ashabul yamin, ashabul maimanati ma ashabul maimana. Saboda yan aljanna su ne a dama, yan wuta a hagu. Haka nan ba da littafi wanda aka bashi a dama shine ya haye. Amma man utiya kitabahu bi yaminihi, wanda kuma aka bashi a hagu shine ya shiga matsala. Saboda ko a lahira jihatul yamin ita ce jihatul baraka, jihatul shimal kuma ita ce jihatul azab. Wasu sun ce ita kan shi kansa kalmar yamin mushtaqatun min al-yumni, wal yumni shine al-baraka. Hannun abin nan kalmar al-yamin da larabci daga al-yumnu, al-yumnu shine albarka. Sauraka akwai albarka tattare da hannun dama. Zaka duk wani abu mai mutunci mai daraja to ga hannun dama a cikinsa. Abin da yake kazanta ne, datti ne, to a sa hagu. Sannan kuma al-yamin har ila yau tana nuna ƙarfi, tafi ƙarfi akan abin nan. Saboda haka za ka ga komai mutum da ita yake yi, wasu abubuwa da ita yake karɓa yake ɗauka. Shi yasa wasu suka ce hatta wajen karɓa da bayarwa ya kamata ya zando da dama ba da hagu ba. Don abin da za ka bayar ka bayar da dama, in za ka karɓa karɓa da dama, kar ka karɓa da hagu. Saboda daman ita ce tafi amfani a jikinka, ita ce tafi albarka. Nabi Musa alaihi salam cewa ma tilka bi yaminika ya Musa, sandarsa ce da yake riƙe da ita, amma da hannun damansa ya riƙe ta ba da. Wa ma tatlu min qablihi min kitabin wala takhuttu bi yaminika idhan lartaba al-mubtilun. Ba littafin da kazan Allah yana gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kazan kana karanta wani littafi ba gabanin Alqur'ani, kuma bai zan kana rubuta shi da hannunka na dama ba. Ashe ko rubutu in dai ba ya zan larura ba to yi da dama, amma baka iya yi da dama ba ka koya, ya fi ka ci gaba yi da hagu. Shi yasa Allah da ya tashi maganar rubutun Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya jingira rubutunsa da hannun dama, domin me? Domin wannan shi yafi falala. To idan dama tana da irin wannan falala, dan menene kawai saboda kaga wani mai jan kunne yana ta'amuli da hannunsa na hagu, shikenan sai ka kai ma sai ka juye ka koma ba hagu, ba daidai ba ne. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wannan yaro wa kul bi yaminika, ka ci da hannunka na dama, sannan wa kul mimma yalika, ka ci gabanka. Kada ka ce zaka riƙa yawo da hannunka ka tabo nan ka tabo nan. Malamai suka ce yin wannan abu ne wanda bai dace da ladabi ba, yana tattare da su'ul adab. Ka ci nan ka ci nan, saboda me? Saboda duk abin da yake gabanka kamar shi ne naka. Lokacin da kuke cin abinci a kwano ɗaya, to abin da yake gabanka shine naka, shi ba wancan abin da yake gabansa kamar shi ne nashi. Yayin da ka wuce da hannunka ka taɓo, kamar ka taɓo kayan da ba naka ba, kamar ka ci abincin da ba naka ba ne, na gabanka shine naka. Wasu in suka ga ka sai su juya kwana. To kaga abin da kuma ake so a kaucewa har ila yau shine in abu ya zama ruwa ne, abu ya zama ruwa ne haka, ka sa hannunka nan, ka sa hannunka nan, mutane ba za su so ba, za ka sa musu ƙyanƙyamin abincin.
To kaga ashe amma in gaban kake ci ko yana cin gabansa, to duk kaga babu matsala. Shi yasa wasu suka ce amma shi in abin ya zanto ba abu ne mai ruwa ruwa ba, kamar abu ne mai ƙwallo ko ƴaƴa kamar dabino haka, to wannan ba laifi dan ka ɗauko a can ka ɗauko a can. Wasu suka ce har wannan ɗin ma, domin alal aƙalla wannan zai nuna haɗama. Kana ci kana hango gaban wani, kana ɗaukowa ka ci ka hango gaban wani, ya nuna haɗama, wanda kuma bai kamata a ce an samu musulmi da haɗama ba. To duk waɗannan abubuwan suka tattara a cikin wato yawo da hannu a cikin kwano, shi yasa ce to ka ci gabanka, kaga ka kauce wa duk waɗannan abubuwa. To duk wannan tarbiyyar ba ko ina zaka same ta ba. Sannan abin da zaka kula shine yaro ne ƙarami, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya masa tarbiyya. Sau nawa muke nuna wa ƴaƴanmu irin wannan tarbiyya? Kaga har ya girma bai manta da wannan umarni da Annabi ya masa ba. Har ya zo yana bawa waɗanda suka taso labarin gafa yadda tun yana ƙarami abin da Annabi ya koya masa. To Annabi ya kasance tarbiyyarsa ba ga manya kaɗai ta tsaya ba, har ga yara ƙanana. Suna tunawa, za ku ta jin hadisai da Annabi ya kirawo yara ce ya gula. Hadisi Abdullahi dan Abbas da muna karanta shi a cikin Arba'un Nawawiyya. Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Tun yana kankanin Annabi yake koya masa, har ya girma kuma ya zo yana karantar da mutane ga abin da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. So aka yaro ƙarami kana ce kai kada Allah ka bashi yaro ne, in ya girma zai gane. A'a, ka nuna masa a daidai wannan lokacin, to sai ya taso da wannan tarbiyyar kuma ba zai taɓa mantawa ba. Kuma shi ma waɗanda za su zo daga baya za su amfana da abin da ya sani da wannan tarbiyya. A lokaci ya za mu tsaya a nan. Abin da muka yi da daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.